Idan mutum yana cin abinci, ba a son ya zamana in tare da mutane ne, abin nan ɗaukansa ake yi, misali dunkule dunkule abin yake, ana ɗaukan biyu ko uku ko sama da haka. To kada mutum ya dinga haɗa guda biyu, sai idan ya nemi izinin wanda suke cin abincin tare da su. Misali, a zo a kawo dabino ko a kawo ɗan wake ko a kawo wani abu dai wanda yake dunkulalle ake ɗaukansa ake ci. To kada ya zamana kana ɗauka ko gyaɗa ko wani abu makamancin haka. Ko wanda za ga idan ana cin gyaɗa, in ya tashi sai ya danka, in ya danka ya gama cin wacce take hannun sannan kuma ya danka, kuma tare da kowa sa hannu yake, a ni fa kam zan dinga iban iya wacce zan ci, in na gama ci na kuma zuwa na iba. Da raha da wasa akwai lokacin da zaka zo ka gaya mutane wannan kuma duk za su yarda. Amma kada ya zamana ana kallon ka kana yin wannan abin na son zuciya da son rai. Wasu mutane za su kalle ka akan mutumin da mai son rai ko mai son zuciya ko kuma mutumin da baya wato abin da ya kamata.